Suka ja shi. Mai gida na yi fitsari a jiki, yana tsaye suna jan shi kamar akuya, ko takalmi ba su bar shi ya sa ba, ba hula a kan shi kuma. Bai ma da lafiya, ya yi kwana 5 bai da lafiya kafin wannan abu ya zo ya faru.
Sunana Hajiya Hauwa Alhassan. To, abin da ya faru da ni, mijina aka zo aka ɗauka. A 5 ga watan 1, January 5th. Aka zo, muna zaune, ina kwance a cikin ɗaki, suka shigo ɗaki. Kawai ina kwance sai na ji mijina ya yi salati mai kara sosai. Sai ya kira sunana. "Fito." Na ce, "Menene?" Ina sauko daga kai gado, kafin ma in sauka daga kai gado, ɗaya ya biyo ni har cikin ɗakina. Sai kamar zan gudu in shiga cikin toilet, sai ya ce, "Dawo nan." Sai na dawo gaban shi. Sai ya riƙe mun zanin da na ɗaura haka. "Ba ni kuɗi." Na ce, "Ba ni da kuɗi." Sai ya jawo ni falo. Muna zuwa falo, na tarar da mutane uku a kai mijina. Guda biyu sun sa mishi bindiga, ɗaya kuma ya riƙe hannun shi. Sai na yi salati, na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai ce, "Yi mun shiru da wannan abun nan da kike faɗa." Sai na yi shiru. Sai ɗayan ya ce, "Mu je." Sai mai gidana ya ce, "Yaro na, me ya faru? Baba, ba gaddama, mu fa ba 'ya'yanka ba ne, ba gaddama, tashi mu tafi." Sai mai gidana ya ce, "To, ya ji." Sai mutum ɗaya ya rufe fuskan shi. Amma su sauran su biyar suka shigo falo na da torchlight, da bindiga, da adda. Sai mai gidana ya bi su. Da ya zo daidai bakin ƙofa, sai ya juya baya, sai ya kira sunana. Sai ya ce za su tafi da ni, za su je su kashe ni. Na ce, "Ba za su kashe ka ba." Sai suka fito, sai ɗaya ya riƙe ni, sai ya ce, "Shiga ɗaki mijinki ki ba mu kuɗi." Na ce, "Mijina ya yi ritaya da dadewa, bai da kuɗi." Suka jawo ni falo, suka riƙe mijina, suka ce, "Hajiya, zo ki je ki buɗe mana gate." Na ce, sai mai gidana, na ce musu gate din a buɗe yake. Baba ne da kanshi ya buɗe musu babban gate din. Suka ja shi. Mai gida na yi fitsari a jiki, yana tsaye suna jan shi kamar akuya, ko takalmi ba su bar shi ya sa ba, ba hula a kan shi kuma. Bai ma da lafiya, ya yi kwana 5 bai da lafiya kafin wannan abu ya zo ya faru. Haka suka ja mun miji suka tafi da shi. Na dinga ihu a gidan nan. Da ɗayan zai tafi sai ya kama mun jika na. Sai na ce, "Don Allah da Annabi ka sake mun ita." Sai ya sake mun ita, sai ya ture ni baya, sai ya jawo ƙofa na ya rufe. Lokacin sun riga sun tafi da baba. Na koma cikin ɗaki na, na dinga ihu lokacin ƙarfe 9 da minti 12. Daidai lokacin da suka shigo ɗakin mu ƙarfe 9 ne, saboda da na yi sallah na yi wanka kwanciya nake yi. Na shiga ɗaki na, na kwanta. Suka ɗauka mun miji tun daga ranar na washe garin around 2 suka kira. Suka ce za a ba su miliyan 100. Muka ce, "To ina za mu samu wannan kuɗi?" Muna ta roƙe su, muna ta lallashin su tun ranar nan. Su da kansu suka dawo kasa suka ce, to, tun da mun nuna ba mu da kuɗi, mu ba su miliyan 15. Muka ce ba mu da shi. "Nawa kuke da shi?" Muka ce to a lokacin ma ba mu ma da shi. Muka ce miliyan 5 muke da shi. Suka ce to miliyan 5 ɗin a sai musu Infinix mai waya guda biyar da Tecno guda huɗu wanda mata suke riƙe. A haka muka je muka nemi bashi da kome da kome da fi sabilillahi da ake bamu, aka kai musu miliyan 5, aka kai musu waya guda biyar, ƙanana guda uku, manya guda biyu da katin recharge card 200,000. Aka kai musu kuma da aka kai su karɓa kuɗin kuma ba su sallame shi ba. Yau kwana 14 kenan da aka kai musu kuɗi. Su karɓa kuɗin tun daga ranar, washe gari suka ƙara kira suka ce sai mun ba su mashina guda biyu da waya babba guda ɗaya da kati Glo da Zain na 100,000 100. Tun ranar na baba yana gurin su. Ban san yadda zan yi ba ne, gwamnati ya taimake ni ne a karɓo mun mijina, a karɓo mun mijina.
A karɓo mijina.
Shi ma sarkin wannan yankin, Sarkin Ɗan Bushiya, ya bayyana tashin hankalin da suka shiga da kuma roƙo da hukumomi na ganin cewa an samu tsaro da kuma abubuwan da ya faru da al'ummarsa. Ga ta bakinsa.
To, mun tabbatar da addu'o'inku, Allah zai ba gwamnati dama ta iyaka ƙoƙarinta domin ganin cewa an samu nasarar mutanen nan namu sun dawo cikin ƙoshin lafiyansu. Allah ya tabbatar mana da haka.
Amin. Amin.
Mu yi haƙuri, kada wasu su faɗi wasu maganganu da za su sanya mu mu yi wani abin da ya saɓa ma doka. A'a, jarabawa ce daga Allah ta zo mana, kuma gwamnati na iyaka ƙoƙarinta. Tunda mai girma gwamna ya ji wannan magana, bisa ga labarin da muka samu, an sanar da Commissioner of Police. Ina jin jiya a Millennium City mun ɗauka yaƙi ake, don ko motocin da Commissioner of Police ya turo sun kai motoci 40 kusan gaba ɗaya ya tare a cikin nan Millennium City. An shiga lunguna ko ina, an yi patrol. Mun samu alert ma jiya, ana tunanin mutanen sun fito, amma ganin yadda Millennium City take ciki, dole suka gudu ba tare da sun iya shigowa ba. To, muna godiya ga mai girma Commissioner of Police da wannan ƙoƙari da ya yi bisa taimakon Excellency Malam Uba Sani. Muna godiya ga wannan ayyukan da aka gabatar. Muna fatan kuma za a ci gaba da yi kamar yadda aka saba.
Da fatan cewa Allah ya sa su dawo gaban iyalansu cikin koshin lafiya. Abubakar Halidu Mafa.